الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi mai taken Aqidatu Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti Al-Am Sheikh Salih bin Fawzan Al-Fawzan. Cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine darasi na 33 ko? Darasi na 33. A satin da ya gabata mun kammala da babi na ashirku. Mun ji yadda shirka take fatattaka ayyukan bayin Allah, kuma muka yi bayani hanyoyin da ya kamata mutum ya bi domin nisantar shirka. Insha Allah ta'ala wannan sati za mu tashi ne al-faslu salis, a littafi mai bugu irin nawa, wato shafi na 86 kenan ko? Shafi na 86, al-faslu salis. Kafin mu ci gaba da karatu, kamar yadda muke ta faɗaitar da sauran ɗalibai masu zuwa wajen karatu, kowa ya ƙoƙari ya mallaki littafi, domin da littafi ake neman ilimi. So insha Allah ta'ala akwai littafi din za a samu a wajen Malam Yahuza a waje, kamar yadda muke yin bayani ko da yaushe, ba yin ciniki a cikin masallaci. Duk wanda ya zo yake so zai sayi littafi, to sai su fita waje tare da mai sayan littafi, amma ba da kulla ciniki a cikin masallaci, manzo Allah ya hana. Allah ya sa mu dace. Al-faslu salif, fasali na uku. Malam ya ce al-kufru, kafirci, ta'arifuhu, definition ɗinsa, wa anwa'uhu, da kuma rarrabuwansa, kashe-kashen kafirci. Kafirci ya kasu gida nawa ne? Wannan babin da malam zai mana magana akai kenan. Allah madaukakin sarki ya nisanta mu da kafirci. Malam ya ce ta'arifuhu, ta'arifin kafirci, al-kufru fil lugha, kafirci a yaren Larabci. Malamai idan suka ce, malamai idan kaji suna bayani su ce hukumul kufri lughatan wasilahan, ko hukumu shirki, wato ainihin lughatan wasilahan, me suke nufi da wannan abun? Suna nufin hukuncin al-kufru, kalma yaya Larabawa suke faɗanta kafin bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anan abu. Tunda Larabci kalma, wato yare ne da ake amfani da shi, ake magana da shi tun kafin aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafin aihuwan manzon Allah, idan Laraba suka faɗi wannan kalmar, me ma'anansa? Shi kuma da manzon Allah ya zo, yaya yake, yaya shari'a take ɗaukan wannan kalmar? Shine ma'anan lughatan wasilahan. Ina fata an gane. Saboda haka kafin bayyana manzon Allah, Larabawa me in suka ce maka, in suka ce ma mutum kafiri, me suke nufi? Suna nufi, idan suka ce kafara shay, suna nufin at-taghtiyatu, suna nufin rufe abu, wasituru, da sitirce shi. So duk abin da aka sitirce shi ko aka rufe shi, suna kiransa da suna mene? Al-kufuru. So wannan ba iya ɗaukan mutumin da bai imani da Allah ba, ko kuma mutumin da yake kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ba ya ɗauka wannan ma'anan kafin bayyana manzon Allah. So bayan bayyana manzon Allah fa, malam ya ce wal kufru shar'an, bayan bayyana manzon Allah, kafirci a shari'a me ma'ananta? Shine diddul imani, kishiyan imani. Idan aka ce ma mutum ya zama kafiri, to ana nufin yanzu mene? Ya zama bashi da imani. Shine diddul iman, kishiyan imani kenan.
Fa innal kufra, malai ya ce domin shi kafirci, adamul imani billahi wa rasulihi, shine rashin yin imani da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wa rusulihi, tare da annabawan Allah gaba ɗaya. Kenan idan muka samu mutum yayi imani da annabawan nan sai ya ƙi yin imani da manzon Allah, shi kafiri ne. Kamar yadda idan kai imani da manzon Allah sai ka ƙi kai imani da Annabi Lutu, kai kafiri ne. Idan kai imani da manzon Allah ka zagi Annabi Isa, kai kafiri ne. In kai imani da manzon Allah ka zagi Annabi Hudu, kai kafiri ne. In kai imani da manzon Allah ka ƙi yadda Annabi Musa annabi ne, kai kafiri ne. Ina ba ta an gane. To amma ku gane akwai wani hukunci. Cewa na yi imani da manzon Allah, na yi imani da duk annabawan Allah, la nufarriqu baina ahadin, wannan baya sa kuma littafin su ya zamo zai hukunci a kaina ko sai na ji na karanci littafin su. Da wannan dalilin ne ya saka ƴan comparative, masu karantan comparative, ya kamata ku sani musulunci bai yadda da ilimin comparative ba. Eh, kaji wani sabon karatu yau. Ba ruwan musulunci da kaje ka karanci Bible wai dan da ka zo ka yi debate da wani. Musulunci ba ruwansa da wannan. Me musulunci ya yadda da shi? Abinda musulunci ya yadda da shi shine ba a yadda ka sa littafin Injila ka karance ta daga farko har ƙarshe wai dan gadaran da ka je ka yi debate ba. Musulunci bai yadda da wannan ba. Amma musulunci ya yadda ka san wani abu cikin Injila, idan aka tashi mene? Aka tashi za a yi fada da addini, ka ki kwacin cikin littafin su, ko a lokacin ka buɗe ka karanta musu ka rufe shi kenan. Ba ce dole sai ka je ka haddace shi ba. Me dalili akan haka? Kuna iya tuna kissan wane Umar radiyallahu anhu, a lokacin da manzon Allah ya gan shi da mene? Da littafin me? Da littafin At-Taura na karanta mai, manzon Allah ya ce masa, manzon Allah ya hana shi, ya ce masa law kana Musa ibn Matta, ya ce da Musa dan wato ainihin Matta zai dawo, ma wusi'ahu ko ma wasi'ahu illa tibai, wallahi ba abin da zai sa ya samu daraja sai ya bi ni. Saboda haka ba shi halatta ka sa littafin At-Taura sai ka haddace, manzo Allah ya hana, dan ya hana Umar. Kun ji wannan? Ba shi halatta ka sa littafin Bible a gaba sai ka haddace, dan manzon Allah ya hana. Dan ya hana wane? Ya hana Abubakar, ya hana Umar kai. Saboda haka amma ba laifi ka je ka karanci wani abu cikin Attaura ko Injila domin kalubalantar su, kai debate da su, ka shiga me? Su shiga addinin musulunci. Amma ka je ka zauna ka duku ba kai baka san komi ba a cikin Alkur'ani, baka san maqasidus shari'a ba, baka san fiqhu ba, baka san usul ba, baka san ahwali shakhsiyya ba, baka san komi ba, amma ka haddace mene? Bible, kuma wai da zallan shi da ka yi da'awa. Wannan kuskure ne. Kuna fahimtar wannan karatun kuwa? Wannan ita ce muntahas sidik. Saboda haka imani da sauran annabawa gaba ɗaya wajibi ne, imani da littattafansu wajibi ne, amma karantar littattafansu fa ba wajibi ba ne. Saboda me yasa? Saboda Qur'ani ya zo ya shafe shi gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ne ya ce alif lam mim, sai ya ce mene? A'a, ba zalikal kitabu ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Kaga at-taurat wal injil an saukar da su, amma kuma da Qur'ani ya zo fa ya shafe su. Shine wa muhaiminan alai kenan. Qur'ani ya riga ya shafe hukuncin su gaba ɗaya. Saboda haka kuskure ne abin da ƴan comparative zalla suke zuwa, mutum ya je yi zallan karatun sa akan comparative. Kamar yadda kuskure ne ka je ka dukufo Islamic studies zalla da yaren Turanci, ka je ka karanta da Turanci, kuma ka dawo ka zo kana kalubalantar masu karatu mene? Addini da Larabci. Akwai jagwab a cikin harkanka. Kai dan Islamic studies ne, da Turanci ka san addini, shi kuma Qur'ani da Larabci aka saukar da shi. Saboda haka yanzu akwai ƙalubale akan ka, ka je ka karanci yaren Larabci domin ka san mene? Ka san zauki na ayoyin, ka san balaga, ka san wato ainihin ilmul mushakala, ka san ilmul lugha, ka san fiqhul lugha, ka san nahwu. Duk waɗannan ba za ka san su farin sani a yaren Turanci ba, sai ka dawo mene? Sai ka zawo Larabci tukunna. Saboda daruri min daruriyat, idan ka karanci Islamic study da Turanci, to koma ka je kai karatun addini kuma ka san fiqhu. Wato ani a cikin fiqhu ma ka san irin su, ka san fiqhu ahwali shakhsiyya, ka san maqasid shari'a, ka san fiqhul awlawiyat, ka san Ɓangaren fiqhun gida-gida, fiqhul jinayat da sauransu, duk waɗannan suka san su. Wannan zai taimaka maka wajen sanin menene abin da shari'a take karewa da sauransu. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Saboda haka da cewa adamul imani billahi wa rusulihi, rashin yin imani da Allah da manzanninsa na iya jefa mutum zuwa ga kafirci. Amma imani da annabi guda ɗaya, idan kai imani da shi ka ƙaryata saura, ka kafirta. Kamar yadda imani da dukkanin annabawan ka kafircewa guda ɗaya, nan ma dai mai da kai kafiri. Allah ya kiyaye. Malai ce sawa'un kana ma'ahu takdhibun, sawa'un abin da yake tattare da kai ƙaryatawa ne akan wannan annabin, aw lam yakun ma'ahu takdhibun, ko kuma a'a, babu ƙaryatawa a tattare da kai dangane da annabin, bal mujarradu shakkin wa raibin, a'a, kawai shakka kake da mene, da mene, da kokonto akan annabin, aw i'radin, ko kuma kauda kai kake akan abin da annabin ya zo da shi, shi ma zai kai ka zuwa ga kafirci. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma. Wanda kaga an manta da shi, to me kawar da kai ne zuwa ga mene? Zuwa ga maganganun manzon Allah da kuma maganan Allah. A gaya maka cewa manzon Allah ya hana aske gemu, amma baka fasa ba, aka kai fasiki ne sosai ƙwarai da gaske. A gaya maka manzon Allah ya hana taka wando, ka ki, ka ce ai al'adar Larabawa ne. Waye ce maka taka wando al'adar Larabawa ne? Taka wando ma'asi ne kuma fasikanci ne. Sunna ne ka daga wandonka. Saboda haka duk muminin ƙwarai baya taka wandonsa, baya taka wando. Alamun da zai gwada cewa kana bin maganan annabi shine ana kallon ka a ga wandonka a mene? A dage. Shine wannan, shine daidai. Amma kana maganan takawa hahuna, eh, takawa hahuna, amma kuma babu alama. Eh, dole akwai alama. Alaman shine muga wandonka a sama da gemun ka, masha Allah. Duk annabawan Allah kowanne na da gemu, baya askewa. Mutanen kirki ba sa taka wandonsu. Wannan haka yake. Saboda haka i'rad akan hukuncin da annabi ya zo da shi ko Allah ya zo da shi kafirci ne. Aw hasadin, ko hasada, ka dinga hasada wa annabi. Ka sa ko wanda su mahassada ne na annaba, irin shehunai kenan. Su yanzu irin su Shehu Tijani, ai hasada su tsagwariya wa Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda me yasa? Shi Shehu Tijani na ganin yaya za a ce shekara 1000 sunan annabi za a yi ta faɗa babu sunan su. Saboda haka su ma annabi ya zo da salatin sa, su ma sun kawo ga salatul fati. Annabi ya zo da Qur'ani, ya zo da hadisai, sun zo da Jawahirul ma'ani. Haka abin yake. Shine ai ba wani abu wanda annabi ya zo da shi wanda Shehu Tijjani bai iddiyayin sa ba. Barin gaya maka, babu shi, ka koma ka gani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an zo masa, ai an saukar masa da Fatiha kusan so nawa? Ta sauka matakaiya daban-daban. Amma duk da haka shi Shehu Tijjani shi ma yana iddi'ain an saukar masa da menene? Da salatul fati an saukar da ita ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ya mala'ika Jibril ya haɗe ya tadu da shi ne a hanyar ina? Ya taɓa ganin sa saddal ufuk a sama a Makka. Shehu Tijjani yayi iddi'ain ya gawa, ya ga Allah, kuma har yayi magana, har hira sun yi da shi. Yawa, su suna ganin Allah. Yawa, to duk irin waɗannan abubuwan suna nan. Duk wani abin da ka duba zaka samu sun yi iddi'a'in sa. Duk abin da manzo Allah ya ce mala'ika ya zo masa, to Shehu Tijjani sai ya ce shi ma an zo masa irin wannan manya. Eh, haka ne. To kuma idan ka dubi yanayin Shehu Tijjani, abin da zai tabbatar maka da turo shi aka yi, kwangila ya ɗauko, kuma aiki yake wa Yahudawa da kafirci. Yanayin yadda Shehu Tijjani ya tafi da addinin Tijjaniya, yanayin yadda Bulus ya tafi da addinin Kiristanci ne. Shehu Tijjani ya yi iddi'a'in cewa an kawo masa salatul fati ne, aka saukar da ita kamar yadda Muhammadu Bakari yake faɗa, an kawo ta a farin takarda ko an zo da sauransu. To shi ma Bulus haka yi iddi'ai na cewa akan hanyarsa Namus ya sauka masa, yake ce mene? Yake ce masa ya yaɗa addinin Kiristanci a duniya gaba ɗaya. Aka juya addinin Kiristanci daga addinin Musulunci ya koma mene? Addinin Kiristanci. Head to head. Haka abin yake.
So saboda haka shi yasa ba addinin musulunci ba wani maganar bin wani wali, sai dai bin manzon Allah. Shi wali akan yi masa, akan ɗauki maganarsa ne in ya dace da maganar annabi. Amma Allah madaukakin sarki bai taɓa cewa ku bi wani wali domin ku zauna lafiya ba, ba wannan. Allah ya sa mu dace. To akwai hasada, au kibrin, ko girman kai, girman kai ya hana ka ka bi sunna, aw ittiba'in li ba'dil ahwa, ko kuma ka koma kana bin wani sashi na san zuciya, as-saddati an ittiba'ir risala, wanda za ta toshe ka daga bin mene? Aikan Allah, aikan da Allah madaukakin sarki turo annabinsa da shi. Wa in kana al-mukazzibu a'azama kufran, idan ya kasance mai ƙaryata wannan mafi girman ƙaryatawa yayi na cewa bai yadda da annabin ba, bai yadda da abin da aka zo da shi ba, to ya samu mafi girman kafirci. Wa kazalikal jahidu, haka mai jayayya, wal mukazzibu, haka mai ƙaryatawa, hasadan, shi ma mafi girman kafirci yake ciki. Ma astiqani sidiqir rusuli, ko da ya ƙaryata haka amma yana yaƙini eh annabawan gaskiya suke, sai dai hasada yasa ba zai bi su ba, to ya zama kafiri. Idan ya zama na ka yadda annabin gaskiya yake faɗa kuma gaskiya ya zo da shi, amma mene? Amma kai baka yadda ka bi shi ba, to ka zama mene? Ka zama kafiri. Wannan shine. Allah ya kyauta. Malam ya ce anwa'uhu, kashe-kashen kafirci. Annau'ul awwal, nau'i na farko, kufurun akbar, akwai babban kafirci, yukhriju min al-millati, yana cire mutum a musulunci gaba ɗaya. Wa huwa khamsatu aqsamin, shi ya kasu gida biyar. Kafirci kasansa ɗai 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 guda nawa? Guda biyar. Alqismul awwal, kaso na farko, akwai kufuru takdhib, kafirtawa na ƙaryatawa, kafirci na ƙaryatawa. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, Allah ya ce: wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, babu mafi zalunci irin wanda ya kirkiri ƙarya wa Allah, au kazzaba bil haqqi, ko ya ƙaryata gaskiya, lamma jaa, a lokacin da gaskiyar ta zo masa, ya gane gaskiya ne sai ƙaryata. Sai Allah ya ce: alaysa fi jahannama maswal lil kafirin? Ashe Allah madaukakin sarki bai sanya jahannama ta zamto wato ainihin makoma ga kafirai ba. Saboda haka duk wanda ya kufuru takdhib to ya zama kafiri. In ya kafirta, in ya ƙaryata abin da annabi ya zo da shi, shi kafiri ne. Ina ba ta an gane. To amma wannan yana da bambanci da ka kalle shi shi kai tsaye. Idan jahili ne, ba za ka ce masa wane kai kafiri ba ne, a sai da ka ce masa maganan da kake yi kafirci ne. Ina ba ta an gane. Shi yasa malamai da yawa suka dinga buge-bugen littattafai, kamar yadda za mu dan taba karatu kaɗan a cikin wannan littafi, mun zo bambance bambancen kafirci da shirka. A wannan littafi mai suna At-Takfir wa Dawabituhu na Imam Ruhaili, kafirci da ka'idodin da ake bi wajen kafirta musulmi. Kar ka zamo dan raba kaulasin wa jama'a. Kawai duk wanda ya saba maka sai ka ce masa kafiri ne. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa: man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce wa ɗan uwansa kafiri, in bai cancanci kalman kafircin ba, to kafircin da ya koma kanka. So ka guji sake kalman kafirci wa mutane, dan kana ce ma mutum shi kafiri ne, to baka halatta jininsa da mene? Da iyalinsa da dukiyarsa da komi. Sai dai ka ce masa aikin da kake kafirci ne, ka ji tsoron Allah. Ina ba ta an gane. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Alqismu sani, kaso na biyu, kufrul iba'i wal istikbari ma'a tasdiq, kafirci na jiji da kai da kuma girman kai, ma'a tasdiqi, tare da gaskata abin da ka gani. Jiji da kai da girman kai, amma kuma ka yarda abin gaskiya ne. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili aka haka shine faɗin sa maɗaukaki: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Allah ya ce tuna, ambata wa al'ummanka ya annabi Muhammad, lil mala'ikati, lokacin da Allah madaukakin sarki, lokacin da muka ce, Allah ya ce lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li adam, ku yi sujjada wa annabi Adam. Fasajadu, suka yi sujjada, illa iblisa, sai dai iblis, aba, yaki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya kasance daga cikin mene? Kafirai. Yana cikin kafirai. Saboda haka wannan kafirci na ƙi da girman kai kafirci ne. Gaskiya ne kana kallanta tsantsa, kai ba za ka yi ba, ba kuma za ka taimaki masu yi ba. To wannan kafirci ne, kuma kana faɗa da ita.
Wannan na iya kai mutum zuwa ga kafirci. Mu kula. Allah ya sawake. Alqismu salif, malam ya ce kaso na uku shine kufuru shak, kafirci na shakka. Wa huwa kufuru zan, shine kafirci na zato. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin haka shine faɗin Allah maɗaukaki da Allah yake faɗa akan kissan wayannan mutum biyu a cikin Suratul Kahf, da Allah yake cewa dakhala jannatahu wa zalimun li nafsi, ya shiga cikin gonansa alhalin ya zalunci kansa bai sani ba. Kale na cewa ma azunnu an tabida hadhihi abada, yana cewa bana tsammanin wannan gonan za ta shuɗe, wannan dukiyar nawa za ta kare har abada. Aga ya muna nawa Allah zato. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ya ce bana ma tsammanin ma kiyama ma za ta tsaya. Wala in rujittu ila rabbi, yana cewa inda ma kiyama da ta tsaya a maida ni zuwa wajen Ubangiji na, ya ce la ajidanna khairan min hamun qalaba, dan samu abin da yafi alkhairin wanda na samu a nan duniya. Idan su masu kuɗi ne a duniya, a lahira ma haka. Ka san har a yanzu akwai masu irin wannan kwakwalwan, suna ganin cewa kawai duk wani talaka ma kaman shine ya jawo kansa ya kin kuɗi. Ka zaka suke ɗauka wasu ƴan boko haka suke zata. To ya manta da cewa ta iya yiwa tsohonsa bakin talaka ne, bai mallaki komi ba. Kuma idan kasuwanci yake ji da shi, akwai wanda a irin kasuwan da yake yi a the same kasuwa tun kafin a haife shi yake, kuma bai kuɗin ba. Amma kai sai ka taso kuma Allah sai ya faɗaɗa maka dare ɗaya, saboda shi Allah madaukakin sarki a sha'anin dukiya ba fa maganan ƙarfin sana'a. Wallahi idan Allah ya so ɗaga ka, kana gyaran takalmi, kana gyaran takalmi, wallahi sai ka zama miloniya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Shi yasa karkare da sana'anka, karka zata cewa kai makanike da shikenan ka kama sana'an wanda ba za ka yi kuɗi ba. A'a, karka zata kana mason shikenan ka kama sana'an da ba za ka yi kuɗi ba. Karka zata kai kafinta ne ka kama sana'an da ba za ka yi kuɗi ba. A'a, karka zata sai yan crypto ne kawai da yan mene da yan computer science su kaɗai ne za su iya tara kuɗi. A'a, karka zata sai ma'aikatan federal government, sai wanda suke aiki da NGOs su ne za su iya dukiya. A'a, karka muna nawa Allah zato. Allah madaukakin sarki, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Amma Allah bai yadda ka zauna ba. Eh, banda kwaram, ka tashi ka nemi naka. Yawa, sai yasa manzo Allah ya ce, hadisi ingantacce, Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Hakim ya rawaito a cikin Musnad, ya ce manzo Allah ya ce arba'un idza kunna fika, ya ce akwai abubuwa guda huɗu in Allah ya baka su ka gode wa Allah ko da baka samu duniya ba. Abu na farko, hibsu amanatin, ka zamo kana da amana. Duk sana'an da kake kai amana, banda cin amana, banda ha'inci, banda ƙarya. Wasidqu hadisin, ka dinga gaskiya. Duk wanda zai sayi kayan kai saya da gaskiya, in ya masa bai masa bai tafi abinsa. Kuma banda rantsuwa akan harkan kasuwa. Eh, ya ce sannan kuma mene? Wa iffatun fi tu'matin, kamewa cikin abin da ka samu da gujewa kwaɗayi. In ya zama na Allah Maɗaukakin sarki ya wadata da wayannan abubuwan, ka samu wadatan zuci, ka samu amana, ka samu gaskiya, ya zama baka da kwaɗayi, wala ko baka samu duniya baka gode wa Allah, inji manzon Allah. Ko babu duniya ka gode wa Allah, Allah ya har gama hada maka komi. Saboda haka mu tashi mu nema, mu dogara ga Allah, kuma mu kyautata wa Allah zato akan shi ke bayarwa. Eh, Allah madaukakin sarki ya ga mana wala tansa nasibaka minad dunya. Eh, wa asin kama ahsana Allahu ilai. Shine yake cewa qala lahu sahibuhu, sai abokinsa yake ce masa, huwa yuhawiruhu, a lokacin suna tattaunawa, akfarta billadhi khalaqaka min turabin, shin zaka yi butulci ka kafircewa Ubangijinka wanda ya halicce ka daga ƙasa? Summa min nutfatin, sa'an nan daga mene? Daga gudan mani. Summa sawwaka rajula, sa'an nan ya daidaita ka a matsayinka na mutum dan adam tsayayye. Lakinna huwa Allahu rabbi, ya ce amma ni huwa Allahu rabbi, na yadda Allah shine ubangijina. Wala ushriku bi rabbi ahada, kuma ba zan yi shirka wa Allah da komi ba. Na yadda Allah shi kadai shine wanda yake mene? Shine wanda yake saita komi, kuma Allah madaukakin sarki shine wanda ake nufata da buƙata. Saboda haka wannan kafirci na shakka da munanawa Allah zato, shakka kafirci ne a cikin al'amura. Saboda idan kana neman arziki, Ka nema a wajen Allah. In ana nema a wajen Allah, ba a shakka. Ina fata an gane. Ka kyautata wa Allah zato, amma ka tashi ka nema. Kar ka kashe zuciyarka, ka zata kawai kana manna a jikin mai gidanka, in ya mutu ka mutu. Wannan mutuwar zuciya ne. Alal aƙalli ka dinga ka koyi hanya na rayuwa ta wani gefe. Kana tare da mai gidanka, kana tuka shi, kai iya tunaninka a iya tuƙi ya tsaya. Ba ka ma tunanin a'a, ran da ba tukin, barin yi wani ɗan shago a ƙofar gida dinga buɗewa, ina ɗan yin wani abu. Ka koyi tunani. Kai ko gawayi ne, a ranar da mai gida baya gari, ka koyi kasawa a ƙofar gidanku. Kai ko sana'ar manja ne, ka koya. To amma akwai mutanen da suke da mutaccen ƙwaƙwalwa. Shi fa yana nan ne tare da mai gidansa, in mai gidan ya mutu sun mutu tare. Iya tunaninsa kullum a jikin mai gidansa yake. Kai ba ka da wani tunani na waje. Sai yana da kyau mu dinga koyan banda cin amana a matsayinka na yaron shago. Kamar yadda na shi sha faɗa, masu shaguna ku ji tsoron Allah. Ka je ka ɗauko yaro, ka zo ka ajiye shi a shago na ma hidima, ko a kamfaninku yana ta ma hidima. Shi bai san mustaqbalin rayuwarsa ba. Ka ajiye shi a shago babu tsari, yaronka ne kuma wakala ne, shi wakili ne a shagon. Kai kana can kana ta jin daɗin dukiyar, shi kuma shi ne yake wahala yake neman kuɗin. Sannan bai sai ina ya fuskanta ba. Babu magana a cikin shekara 5 za a yaye shi da wasu kuɗi don ya raye rayuwarsa, kuma bai san ina ya fuskanta ba. Dole ya zalunce ka, dole ya zalunce ka, malam. Ka zo ka ajiye mutum a shago, akan zo a yi lissafi a samu riban miliyan 1, sai ka ce a raba uku, ka ba shi rabi, ka tashi da nawa? Ka tashi da biyu. Shi kenan, shi mustaqbal ɗinsa kenan. Me ina ya dosa? Ku zauna ku yi yarjejeniya, ku yi yarjejeniya. Eh, za mu dinga lissafi bayan wata 6 akan lissafin da musulunci ya yarda da shi, amma zaman da za ka yi a nan wajen zama ne mai limitation. In ka tashi aure, zan ma aure, a yi ta a rubuce. Ka riƙe mun amanan dukiya na, zan ma aure, zan saya ma motan shiga, ko zan nema maka mashin na hawa. Yawa. Sannan in kai aure yanzu baka da mata, kullum ka dinga cin 1,000, amma idan kai aure kullum ka dinga ɗaukan 2,000. Wannan shine gaskiya da gaskiya. Amma akwai ƙarya a ciki, oga. Ka zo ka ɗauko mutum mai iyali da yara biyu, ka sa shi a shagon ka, ka ce wai kullum ya ci 1,000. Ƙarya kake yi kai ma. Wala ka san ƙarya kake yi. Kuma kana kallon shi kullum, kuma kai ka yadda shi ya yadda 1,000 yake ɗauka a ƙarya, kai ka yadda 1,000 yake ci a ƙarya. Dukkaninku kuna rayuwa ne ƙarƙashin ƙarya. A yi ta walle-walle. Yawa, shine kawai. 2,000 ta kai ya ciyar da gidansa a wata, 60,000 kenan. Ya tsaya riƙe ma dukiyarka. Idan kuma bata kai ba, za a raini shago. To ina makomarsa? Lokacin da aka zo aka yi mene, zai zo matarsa za ta shiga jinya, ana neman 50,000. Kai ka ce yayi amana, kuma ka ce 1,000 dai ɗauka. Ta ina ya ci da ita? Ta ina ya asusun kai ta asibiti? Dole shagon kai rami nan da shekara ɗaya. Maganan gaskiya kenan, za a tashi ba jari, ba shi ba kai. Yawa, ba ma faɗa wa kanmu gaskiya ne, malam. So a zauna a daddale ta, malam, cewa za mu zauna za mu yi kasuwa da kai, ɗauki 2,000. Kasuwar kowane rana ana cin riban ₦10,000. In aka ci riban 10,000, to ɗauki 2,000 ka ciyar da gidanka, 1,000 ka yi kuɗin mai ka zo wajen aiki gobe. Ka ga an ajiye 7,000, ka yi amana. 7,000 ɗin nan in ka tashi ce masa, to a cikin 7,000, to cire naira, in dai an samu riban 10,000, cire ₦3,000 ka jefa mana a cikin ina? A cikin asusu. 5,000 a bata a cikin dukiyar mu, ci gaba da juyawa. Ana tafiya, ana tafiya, idan shekara ya zo ka yi lissafi kaga 3,000 so nawa? So nawa? So 360, miliyan nawa na ku ajiye? In aka zo wannan kuɗin sai a kasa shi. Masalan ke ka ce to wannan kuɗin abin da ya kamata mu yi shine bukatunmu. Kana buƙatar sayan mashin, gashi na raba, zan je in canja mota na, kai ma ka je ka canja mashin ɗinka. Ita kuma 5,000 ɗin nan mu kasa ta uku, kowa ya ɗauki nashi. Dan Allah zai zauna ko ba zai zauna ba? Ka raya shi ko baka raya shi ba? Idan aka zo aka samu wani rara ta riban ₦5 miliyan, kar ka ce da aka ci kai kai kaɗanka. Ka ɗauki ₦1 miliyan ka bashi, ka ce je ka gina rayuwarka. Malam, wannan shi ne kasuwa, malam. Amma baƙin muguntanmu, baƙin mugunta shi yake kai mu ya baro mu.
A wayi gari an ci riban miliyan 5 a cikin shekara guda, ka ki kai kyautan 500,000, kuma an ci gaba da kasuwancin. To watan wata ka jira nan da shekara sai ya kassara ka. Kafin ka ankare ba miliyan 5 din ba jarin, kai ka tafi kana zagi, shi ya koma yana terere. Haka ake karewa. Saboda haka mu yi adalci wa kanmu, ku zauna a daldale ta, almuslimuna ala shurutihi. Saboda haka gaskiya masu gidaje da yawa ku ji tsoron Allah, ‘yan zaman shago kuma a ji tsoron Allah. Ya kamata ka sani, idan mutum ya ɗauko kai sanya ka a shagon atamfansa, kai yadun amina ne. Bai halatta ka ɗauki atamfansa ka je ka sayar, ka ɗaura riban ka ka cire, sai ka gaya masa. ‘Yan shago suna irin wannan abun. Yana zaman shago ne zai je ɗauko atamfa ta ₦10,000, sai zo ya sayar 12,000, sai ya cire 2,000, sai ya koma da ₦10,000 shagon. Wai ai dama farashin a 9,000 ake ɗauka, sai ce 2,000 nashi ne. Albai'u bima laysa indaka ne. Ina jarin ka yake na saya? In kana son aka sai ka sara a cikin kuɗin shago da kuɗin ka, ka ɗauka ka sara a 9,000, sai ka je ka sayar ko 20,000 ka sayar, kuɗin ka ne. Ina fatan kun gane ai. Amma ka ɗauka a matsayin ka na wakala, ka ɗauki abin da baka da, ba a baka ba, babu kuma izini, ka ɗauka ka je ka sayar. Kai kuma yaron shago ne. A cikin harkan kasuwanci akwai yanci, alhuriya, baka da ita. Kai yaron shago ne, ba kayanka ba ne. Wayannan abubuwan wallahi suna cikin abubuwan da suke jefa rayuwar mu a cikin bala'i. Mu gyara tsakanin yaran shago da ogogi, a ji tsoron Allah yan kasuwa. In ba haka ba to akwai damuwa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka Allah shi ke azurtawa, ka nema a wajen Allah, amma kar ka yadda da makalewa jikin wani shi shi kadai, in ya mutu kun mutu tare. A'a, ka koya, kana dan abin da ake baka, ka dage ya zama jarin da kake so ka yi jari da shi ya zama na halal ne. Kar ka sa haramun. In ka sa haramun, duk wayonka sai ka faɗo. Bari ga ma gaskiya. Ka tsaya iya tsayuwar dakan ka ya zama abin da kake nema halal ne. Ya kamata ka sani, tarin dukiya fa ba shi ke sa ka zauna lafiya ka iya ci da gidanka ba. Idan Allah ya sa a kowane rana kana samun riban ₦100,000, wallahi idan babu tsoron Allah, Allah ya ɗebo buƙata ce ya ɗaura a kanka, wallahi hidiman gidanka kullum sai kai na 90,000. Barin gaya ma, sai ka kasa gane ina kuɗin yake zuwa. To amma idan kana da jarin 300,000, sai ya zama na halal ne tsantsagwarya, to sai Allah ya ɗauki bukatanka jinya a gidanka, sai ka ga ba zai dinga wuce 6,000 ba. Shi kuma na samun 100,000, amma a sati ko a kowane rana jinyan da yake sama da 50,000 ko 60,000, tsakanin nashi da na matansa da 'ya'yansa da na babansa, kuɗin magani, kuɗin na shiga. Kaga samun ku duka iri ɗaya ne da kai da shi, duka ɗaya ne. To shi Allah ba a shan kansa malam. A Allah madaukakin sarki na kallon kowa, shi yasa ya ce inna rabbaka labil mirsad, inna Allah ta'ala la yumli lizalimi hatta idza akasahu lam yuflitu. Shawari na zuwa ga 'yan kasuwa da 'yan zaman da yaran shago shine mu ji tsoron Allah duka, kowa yi gaskiya. 'Yan kasuwa, ku gyara zamantakewan ku da 'yan wa da yaran shagon ku, ku musu adalci su muku adalci, ku yi gaskiya su yi gaskiya, kowa a kyautata masa iyakan iyawa, sai a zauna lafiya. Ƙarancin zalunci sai ya zama abin nan, sai ya zama na ya wato ainihin an samu ragowar zalunci mai yawan gaske, kuma a dinga yaye su. Sai kaga inyamurai da ake buga misali da su a arewa, inyamuri da ka je ka masa hidima na shekara 5, sai ya sallame ka da miliyan 2 da shago. Amma ba haushe sai dai ya ga ka fara da kai ne wani sharri, sai ya lankaya maka, sai ka tashi a tutan babu, a cika gari ana zagin ka, ka cinye kuɗin sa, sai ka kare a haka, kai ba can ba nan, kuma an cinye rayuwanka a nan. Ka gama gina rayuwarsa, shi kuma ya sallame ka a ƙarshe. Ina makomar ka yake? Sai ya kamata mu ji tsoron Allah, da 'yan zaman shago da ogogi duk a ji tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Mu je alqismur rabi. Na'am, alqismur rabi, malam ya ce kaso na huɗu shine mene? Kufrul i'rad, kafirci na kauda kai. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin haka shine faɗin sa maɗaukaki, wallazina kafaru amma unziru mu'ridun, wayanda suka kafirce dangane da abin da ake musu gargaɗi suna kauda kai. Kafiri shine wanda baya son gaskiya ba, baya son ta kwata kwata, baya ma so ya ji, baya so ya ji. Allah ya sa mu gani. Alqismul khamis, kaso na biyar, kufurun nifaq, kafirci amma na munafunci. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin haka shine faɗin sa maɗaukaki da yake fada, zalika bi annahum amanu, wayannan su ne wayanda suka yi imani, summa kafaru, sa'an nan suka kafirce, Fatubi'a ala qulubihim, sai Allah ya sanya murfi akan zukatansu. Fahum la yafqahun, saboda haka ba sa fahimtar gaskiya. Daga cikin cututtukan zuciya na kafirci, na munafurci, akwai at-taba'u, akwai al-insiraf. At-taba'u shine a sanya murfi, duk abin da ka gani na gaskiya ba za ka ɗauka ba. Eh, insiraf juya baya, duk gaskiyar da ka gani ba za ka ɗauka ba. To ita at-taba'u takan tafi in zuciyan ya rufe har ta kai kuma matakin arrana. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Shi wani dugo ne wanda baki ne, wanda yafi bakin tukunya Allah ke danawa a cikin zuciyar dan adam. Duk gaskiyar da ya gani ba zai ɗauka ba. Allah ka raba mu da wannan. Annau usani, mun gama da nau'i na farko, wannan shine nau'in kafirci wanda yake babba. Sai annau usani, duk wanda yake cikin kason da muka faɗa to kafiri ne gangariya, ba kwana, kafiri ne kawai. Allah ya sa mu gane. Annau usani, kaso na biyu shine kufurun asgar, ƙaramin kafirci, la yukhriju min al-millati, baya cire mutum a musulunci. Wa huwa al-kufru al-amali, shine kafirci amma na aiki, mutum ne daga aiki amma irin na kafirai. Wa huwa zunubu allati waradat tasmiyatuha fil kitabi was sunna kufran, shine zunubin da a cikin Qur'ani da hadisi an kira shi da suna kafirci amma ma'anarsa butulci. Wa hiya la tasilu ila haddil kufri al-akbar, ba ta kai mutum zuwa ga babban kafirci, musli kufrin ni'ima, kaman kafircewa ni'iman Allah. Al-madhkur fi qawlihi ta'ala, wanda Allah ya faɗa cikin suratu wato ainihin Nahl, Allah ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan, Allah ya ce ka buga musu misali akan wata alƙarya, kanat aminatan mutma'innatan, ta kasance cikin aminci, cikin nutsuwa, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki yana zuwa mata, yana malalo mata ta kowane gari. Fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafirce wa ni'iman Allah. Fa azaka Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, sai Allah ya dandana musu dandanan mene? Yunwa da rashin tsaro sakamakon abin da suka aikata. Saboda haka da yunwa da rashin tsaro yana cikin abin da ke jefa mutane a bala'i. To ka gaya mun wanda ba mu cikin a Najeriya yanzu. Yana daga cikin abin da Allah ya azabtar da mene? Da mutanen Saba'i. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani ay yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Sakamakon butulcin su Allah ya canja musu, da suna daga bene, suna cikin aminci da ni'ima, akwai kankana, akwai sauran kayan jin daɗi da apple da sauransu. Fa arsalna alaihim sailal arimi, Allah sai ya tura musu da sailal arimi. Akwai wani ruwa da suke katange shi ne, dam da suke katangewa, suke noman rani da sauransu. Sai Allah ya turo bera ta zo ta mene? Ta yanke igiyan dam din, ruwa ya sako ya zo ya malala garin gaba ɗaya cinye shi. Allah ya ce fa wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawati ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ya ce muka canja musu daga cin daɗi na kayan apple suka koma taura, suka koma mene? Yalo da goruba da gauta, sai ɗan magariya ɗan kaɗan yawa. To haka duk dukiyan da ka samu wanda ba sadaka, ba zakka, ba kyautata wa mutanen kirki a ciki, to haka Allah madaukakin sarki na iya jarabtan ka gaba. Shine ka gani kenan. So saboda haka al'umma Allah kan azabtar da su da rashin tsaro. Yanzu kaga rashin tsaron da muke fama da shi a Najeriya ai. Rayuwar al'umma ya shiga wani garari. Ka kwanta a gidanka hankalinka baya kwanci, ka fito kuma hankalinka na tashi, kana halin tafiya hankalinka a tashi. Shi yasa Allah madaukakin sarki da yake faɗa wala nabluwannakum bi shay'in, sai ce min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiri as-sabirin. To daga cikin abin da al'umma Allah ke jarabtar su da shi idan suka yi ba daidai ba, akwai rashin tsaro. Saboda ya kamata kowa a cikin mu ya duba aikinsa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, inji Umar radiyallahu anhu. Yace kowa yayi hisabi wa kansa kafin a masa, kowa ya sa aikinsa a mizani ya auna kafin a auna masa. Saboda haka lalle rashin tsaro da muke fama da shi a Najeriya abin takaici ne.
A ƙasar da tafi kowace ƙasa a Afirka yawan ƙarfin soja na ƙasa, amma a ƙasar ne 'yan bandit da 'yan wani da 'yan kidnapping suka hana mutane zaman lafiya, suke iya zuwa su tashi gari gaba ɗaya. Su tashi gari gaba ɗaya. Da kuma har a samu wani ruɓaɓɓen malami ya fito yana magana akan wannan. Yana magana, yana ba da kariya wasu shugabanni. Ka bari shugabanni gaskiyarsu ta kare su. Amma aikin malami ba kare wani shugaba ba ne, har a gobe abin da nake faɗa kenan. Baya cikin aikin ka ka kare wani shugaba da ake zargin sa, ba aikin ka ba ne wannan. Aikin ka shine faɗa da shirka, tabbatar da sunna, gaya wa shugaba gaskiya, yi masa nasiha in ka san shi kai da shi, in saƙon baka da hanya da zai je ka faɗa daga inda nasiha zai kai masa. In yayi zalunci ka ce azzalumi ne, yayi zalunci, a gyara kaza. Wannan shine aikin mu kawai. Yawa, shine aikin mu. Idan shugaba yayi zalunci mu ce kaza da aka yi zalunci ne, a bar kaza zalunci ne, a gyara kaza. Wannan shine aikin mu. Amma ba wai a zo ana zargin sa kuma mu ne za mu zo da mimbarin mu muna kare shi ba. A wannan ba aqidan mu ba ne, kuma ba za mu fasa faɗa ba. A ba za mu fasa ba. Duk zagin mai zagi, duk zargin mai zargi, duk hattaran mai hantara, wallahi da kai ka bari ka naushi dutse. Yawa, eh, ka naushi dutse mala. Yawa, ka naushi dutse, kai a banza. Yawa, shine gaskiyar magana. Wannan kenan. Saboda haka dole ne al'umman Najeriya su tashi su gyara halayyansu kuma su daina shiru. A daina shiru in an yi zalunci, ku daina jan bakin ku, ku yi shiru. An yi zalunci a ce an yi zalunci. Wannan shine gaskiyar magana. To matsalar shine wakilan ne suke bukatan gyara. Ina faɗan wannan abun da yawa wanda ya kamata shugabanni na ƙungiyoyin addini da limaman masallaci su gyara. Akwai wani ƙofar rago da 'yan siyasa suke yi a wannan zamanin, a wannan ɗan sanctuary na ɗan tsakanin nan haka. Daga 2010 abin ya fara zuwa wannan 2025 ɗin. Ka san ƙofar ragon da suke yi shine yanzu abin da shugabanni da 'yan majalisu da gwamnoni da sauransu abin da suke yi shine, idan kuka zaɓe su kuka tura su, su kuma suka ture ku. Ko ba ku gane ba? To abin da suke yi shine, idan maganganu ya fara yawa, ai dan majalisan bayi komi a cikin gari, ai bai yi komi bai komi, sai a zo sai a nemi masallaci a cikin anguwanku, sai a yi mata renovating, sai a kashe mata miliyan 5 ko miliyan 10. Sai ka ji magana ya tashi bubu, ai dan majalisa wane ne, ai reps ne kaza ya gyara masallacin nan. Kuna da mutuwar ƙwaƙwalwa. Kun zaɓe shi ya zo ya gyara masallaci ne a lokacin da babu transformer a anguwanku, ba asibiti a anguwanku, ba ruwan sha a anguwanku, ba makaranta a anguwanku, ba hanya, ba magudanar ruwa, ba famfo, ba komi, ba sola, ba komi. Da ba abin da yake shine sai ya samu tsakiyan anguwa, sai ya sa a gina masallaci na miliyan 10. Ka san nawa aka bashi a constituency sa? Nawa ake bayarwa sarkin yaki? Dan maje miliyan 100 nawa ake basu? A cikin an ba ma mutum miliyan 700 ko miliyan 800 akan ya zo ya maka gyara, ya cire miliyan 10 ya gyara masallaci a anguwanku.
Su yanzu 'yan majalisa ba kuɗin ake ɗauka ake ba su ba.
Na'am.
Za a ce kowa ya kawo project ne.
Budget ɗin da ya kamata.
Project ɗin, ina da buƙatar zan gina asibiti.
Na asibiti, ehem.
Ina buƙatar zan gina makaranta a waje.
A waje kaza, na'am.
Wani kuma sai a yi negotiate da ɗan kwangilan ya ce, ina so mutanen da suka taimake ni.
Eh.
Kawo mun bashi da.
A kawo kaza, a kawo kaza.
Ai abin shi ne aka yi budget ɗin sai zama kuɗin sai Ba ruwan kuɗin ake ɗauka sun a ce musu.
Kuɗin na da yawa. A ce gashi ba. To mu kaddara cewa a yanzu kenan, amma a baya fa?
Da a baya kuɗin ne.
A da a baya kuɗin ake bayarwa. To idan ya zama na mutum ya zo ya maka wannan gyaran na naira miliyan 10, nawa ne kuɗinsa a hannunka alal akalli? Sannan ya nemi mayunwacin limamin anguwanku da ya kamata a mene a sati ranar Juma'a ya hau mimbari ne faɗi damuwar al'umma, shi sai aka saya mata mota, aka jefe shi da miliyan 10. Kaga shine voice ɗinku, an kashe shi ko ba kashe shi ba? To waye zai faɗi damuwanku? Asibitin kuwa zai yi magana kan a gyara? Ku ba ku shaida ba, amma limamin ku ya shaida.
To wa zai isar da sawa? Shi yasa kana fara magana Allah sa ai yanzu ka ce ya kamata a yi gyara, gwamnati ya kamata ta gyara kaza, ya ce a'a. Ko a zo za a mata hisabi, ana fara sai ce a'a, ba manhajin Ahlus sunna ba ne, saboda shi ai gama shiryawa tunda da forces ɗinsa. Yawa, wa zai faɗi voice ɗin? Babu. Wannan ƙofar rago ne da ya kamata 'yan Najeriya su san ina yake musu ciwo. Ya kamata ku sani, duk wani ɗan majalisa a jiha ko na reps ko sanata, ba an tura shi zalla ya zo ya aiki wa masallaci ba ne, an tura shi ne ya zo ya aiki wa al'umma. Wannan baya gwada cewa ginin masallatayya da suke laifi ne, amma dai kankara masallaci tana nan zaman zamanta, a zo a rushe ta, a ware mata kusan biliyan 1 wai za a kashe mata, wannan ba addini ba ne. Yawa, masallaci manzo Allah ya faɗa, ma umirtu bitasyid bil masajid. Manzo Allah ce ba amun umurni da ƙawata masallatayya ba. Shi yasa akwai mutane da yawa sun kawo farmaki wa masallacin da malam Nara ya ce a'a. To haka ba ku sallah ne? In kuka yi sallah babu AC a cikin, Allah ba zai karɓa ba ne? Ha? To saboda haka babu dalilin sama ko na ƙasa, jama'a suna fama, a zo mutum ɗaya ya ware billions of naira ya rushe masallaci ita kadai, lokacin da mutane suke fama da yunwa, ba tsaro a cikin ƙasa, matasanmu suke da mene, suka gama makarantu ba su da aikin yi. Da ya kamata sai wannan hukuman sai su ce, ko wannan ƙungiyar sai ta ce, maimakon ka kashe wa masallacin nan biliyan 5, kawo biliyan 2 mu gina ma'aikata, mu ebi ma'aikata a ciki. Domin ginin al'umma. Amma masallacin an gina ta ko an batta haka, mutane za su yi sallah, Allah zai karɓi sallar su. Shine musamman idan da kyakkyawan niyya a ciki. To ya kamata lalle ku sani, lalle ƙwarai da gaske, gyara abu ne mai kyau, amma fa yana da kyau mutane su duba abin da ya cancanta da abin da ya kamata. Allah ya sa mu gane. Bari mu tura karatu tukunna malam. Na'am, malam ya ce wa huwa zunubul lati waradat tasmiyatuha fil kitabi was sunna kufran, wacce ake kira ta da suna kafirci ko wa hiya la tasil ila haddil kufri, ba ta zuwa ga babban kafirci, ba ta kai ba al-akbar wanda yake babba, mislu kufrin ni'ima, kaman kafirci wa ni'ima wanda muka karanta. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan fi kulli makan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah. Suka kafirce wa ni'iman Allah, sai Allah ya tarabce su. Wa mithlu qitalul muslim, kaman misalin fada da musulmi, al-mazkur fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, fada da shi kafirci ne, ai kufrun ne duna kufrin, fada da shi butulci wa Allah ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Iman. Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah, la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku dawo kafurai a bayana, yadribu ba'dukum fawqa riqaba ba'd, sashin ku ya zo yana saran mene, yana saran sashi, yan sara suka, yan jagaliya, yan jagaliya. Hanyar da za a yi a kawar da dabanci da jagaliyanci shine ku takaita fina-finan Hausa, a kashe su a ƙasar Hausa, a kashe Kannywood. In ana son zaman lafiya a jihar Kano, a kashe Kannywood. A nan malam ya zauna ya gaya muku, sai da ya yi musu mene, tambayoyi ko 100, laifuka 100 zuwa gaba, zuwa ga 'yan Kannywood, 'yan fim ɗin Hausa. Amma gwamnati ta ɗauki abin nan da muhimmanci. Yanzu ga farashin ta'addanci hauhawa yake yi a jihar Kano saboda sharrin mene? Kannywood. Yawa, a shiga gidan mutum a kashe shi da waya, kana tafiya akan wayan naira 70,000 mutum zai iya farke cikinka. Akan titi mutum zai iya ma ta'addanci, mutum ya shiga keke NAPEP amma fashi, ka hau a daidaita sahu a sace, in ka ta dauro ma kai ma kanka baka fi ƙarfin a sace ka ba, a sace kayanka, a damfare ka, saboda mene? Fina-finan Kannywood. Saboda haka gwamnatin jihar Kano da ƙalubale akan kiki kashe Kannywood. Ba za a zauna lafiya a arewa ba matuƙar Kannywood tana motsi. Ta'addanci ba zai daina yawo a cikin ina ba, a cikin jihar Kano ba, matuƙar wayannan miyagun fina-finai. Akwai wani shu'umin fim da suke haskawa mai suna A Duniya, da ta'addanci da sanda.
Wayannan fina-finan matukan suna yawo, to ta'addanci ba a san ranar barinsa ba a jihar Kano. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawa, amma ƙarya ne a cewa an samar da wata hukuma za ta tace fina-finai. Ba a tace barna da barna. Barna kawar da shi ake yi. Ba a tace barna fa. Ba a tace barna. Kwamanda, ba a tace barna. A kori barna kawai. Wannan shine. Yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Saboda haka idan barna ta kunno kai, kau da ita ake yi, amma ba tace ta ake yi ba. Ba yadda za a yi ka tace barna ka reraye ta, bai yiwuwa. Shine barna in ta zo kawai kau da ita ake yi. Yawa, kau da ita ake yi. Wannan kenan. Saboda haka al'umman jihar Kano, babban matsalar ku a cikin ku yake. Matsalar ku Kannywood. Ta'addanci yana ta hauhawa, ba ku gane inda matsalan yake ba. Inda matsalan yake a jikin 'yan fina-finan Hausa ne. Su suka haifar da ta'addanci. Su suka sa yaro ɗan shekara 9 na sai da ƙwaya yanzu. Su suka sa yaro ɗan shekara 9 na iya kisan kai. Su suka sa matasa suna iya ɗaukan makami su tsallaka gida su kashe ka. Su suka sa akan hanya za a ma ƙwace. Su suka mai da mai tallan ƙosai tana sai da ƙwaya. Su suka mai da gurgu yana sai da ƙwaya. Su suka mai da gurgu yana sai da wiwi. Duk wayannan abubuwan, wallahi ka sani, mental conquest ne na 'yan Kannywood. Saboda haka hanya mafi sauƙi shine a kashe Kannywood a Najeriya, a kashe Kannywood a Kano, a sallami Kannywood, a sallami Kannywood, matasan Najeriya su zauna lafiya. Yawa, wannan shine. Allah ya samu gane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku zamo kafurai a bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku ya zo yana saran sashi, ana dabanci, ana jagaliyanci, ana tsageranci, ana sara suka, ana kalare da sauransu. Haramun ne a shari'ar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna, duk wanda ya ɗauki makami akan mu bai tare da mu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zara takwabi akan dan uwansa, fala tazalul mala'ikatu tal'anuhu hatta yashimahu. Mala'iku ba za su gushe ba lokacin da ka zara adda kake ƙoƙarin ka sari dan uwanka ko kake ƙoƙarin ka soke shi, mala'iku suna cewa Allah ya tsine ma, Allah ya la'ane ka, har sai ka mayar, sai ka mayar da addanka, sai ka mayar da addanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, asar ya tabbata, Imam Ahmad ya rawaito, yake cewa a lokacin da mutum ya cire adda zai sari dan uwansa, to lokacin da ya yi yunkuri, to shedan da ya karasa masa. Mun yi wani lecture a nan Tudun Yarima a shekara 3 baya. Wallahi wani tsohon dan sara suka, mun karanta wannan bayanan, muka karanto akan haramcin sara suka da zubar da jinin al'umma. Mun tashi a karatu, ya zo ya same ni, yake ce mun, ya ce wallahi malam gaskiya ne. Yace lokacin da mutum ya cire addansa yake da niyyar saran wani, wallahi wani lokaci ba za ka kai masa ba, wallahi za ka ga ka sare shi. Yace wannan ya faru da shi ne. Yace lokacin suna tsakiyar jagaliyanci kafin ya tuba, yanzu ya tuba hanna da gida. Yawa. Yace lokacin kafin ya tuba, ya ce akwai wani gaye da ya taba zuwa yana neman yarinyarsa. Sai ya je, ya ce ya zara adda, ya je ne ya masa barazana, irin ustazai ne masu hargitsa 'yan mata ɗin nan haka, 'yan wanka. Eh, ka san ustazan da, yawa. Eh, ka san ustazan da ne kazamai. Amma yanzu 'yan mata sun gane, in kina son ki samu kuɗi, ki nemi ustaz. Ga tarbiyya, ga Qur'ani, ga aqida, ga hadisi, ga kuɗi. Yawa. Ga kuɗi malam. Yawa, kuma ga wanka. Yawa, to sai ustazan yanzu kenan. A da ustazan da ne zaka gansu na gaje da gaje haka. Amma ustazan yanzu alhamdulillah. Yawa, shine. Ai kika ji ana ce me na sama ya ci ballantana ya ba wa na ƙasa, da ne. Ustazan yanzu akwai kuɗi hajiya. Yawa. Yawa, ustazan yanzu akwai karafu a hannunsu. Yace ya zo wani ustazu ne ya hargitsa masa yarinyar da yake nema. Yana zuwa da ya cire adda yayi kansa, yace wallahi ba ya je da niyyar saransa ba ne. Ya je ne irin ya razane shi, ya masa barazana ya gudu, a ce yarinyar dan sara ne, karka ƙara zuwa. Yace wallahi bai sanya akai, kawai ya kai masa, kawai ya ga, kawai ya je ya sari bawon Allah nan. Yace wallahi bai je da niyyar saransa ba.
To kaga wannan gaskiya ne, wa shahida shahidun min ahliha kenan. Saboda haka manzo Allah gaskiya yake faɗa. Ka kiyayi ɗaukan adda akan dan uwanka. Duk abin da ya faru da dan uwanka, ranka ya ɓaci, kar ka kuskura ka ce da ka kashe shi. Ku kare a cacan baki, magana ya kare. In ranka ya ɓaci, ka zauna. In ka ga ranka ya ɓaci ya kai ka dungu, ka fita ka bashi waje kawai. Ka daina magana. Ka yi ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina fata an gane. Saboda haka lalle wannan bala'i ne ba ƙarami ba, mutum ya ɗauki makami akan dan uwansa. Allah ya sawaki. Malam ya ce wa mislul halifi bi ghairillah, misalin rantsuwa da wani Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce man halafa bi ghairillah, duk wanda ya rantse da wani Allah, faqad kafara, to ya kafurta, au ashraka, ko yayi shirka. Faqad ja'ala Allahu murtakibal kabira, Allah ya sanya mai hawa kan wato ainihin babban laifi mu'minan, shi mu'mini ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna kuka imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Hakika Allah madaukakin sarki ya sanya muku kisasi akan mene? Kisan kai. Wanda yayi kisa a kashe shi. Yanzu waɗanda suka tsallaka gida suka kashe mutum bakwai ɗin nan, a shari'ar musulunci da su da wanda ya kisan, inda wanda ya sa su, ko aka samu da wanda hannunsa yake kai, ko sun kai su 100, duka sai an kashe su. Haka abin yake, ba wani maganan wasa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, kaji ɗaya, khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban. To haka abin yake, Allah ya sawake. Malam ya ce falam yakhrijul qatila min alladhina amanu, wanda ya kisan kai ba mene ba a cire shi a cikin masu imani ba. Wajalahu akhan li waliyil qisas, kuma Allah sai ya sanya shi a matsayin dan uwa wa wanda za a yi wa kisasi din. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, Allah ce wanda aka yafe masa dangane da abin da ya kashe na dan uwansa, sai aka yafe masa kan ya biya diya, to fattiba'un bil ma'ruf, to ya biya da ya bi da ya kamata, wa dawo ilaihi bi isan, kuma ya bayar da kyautatawa. Wal muradu ukhuwatu din, ana nufin yan uwantaka na addini, bila raib, wanda babu mene, babu taraddadi ko kuma wato ani shakka a cikin sa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu, idan tawaga guda biyu daga cikin mu'minai suka yi fada, fa aslihu bainahuma, to ku kawo sulhu a tsakaninsu, ku daidaita tsakaninsu. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku samu ji wato sulhu a tsakanin ƴan uwanku. Amma idan mutum ya zama na zamanka da shi akwai cutarwa, aka yi sulhu, shikenan tsakaninka kai da shi sallama. Ina fata an gane. Saboda in duk wanda zaman ku ba zai zamo alkhairi ba, da cutarwa da hasada da cin kafa, to sallama ya isar, sai a zauna lafiya. Ina fata an gane. To amma dole ne in kun haɗu da juna ku yi sallama. In ba haka ba, to dukkaninku kuna cikin laifi, kuma sallan ku Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka duk sabanin da ya shiga kai da yayanka akan rabon gado a ƙauye, tsakaninka kai da ɗan uwanka akan rabon gado, kar ka kuskura ka kama gaba da shi ba kwa sallama. In an tashi ka ce masa assalamu alaikum, ya ga dama ya amsa ina kwana yayin, ya ga dama ya amsa, in ya ga dama kar ya amsa, ohonsa. Kai dai ka sauke nauyin kanka. Wa illa idan baka ba, sallan ka ba za a karɓa ba, azumin kan kai na Ramadana bai kasa wajen Allah, a sama suke tsayuwa. Ina fata an gane. Saboda haka gaba bala'i ne, masifa ne. Duk abin da ya faru tsakaninka ku da ƴaƴan kishiyoyi, to ya ƙare a tsakaninku, a samu a yi sulhu. Amma banda gaba da ya kasance kai magana, ai ni tun bara rabo na da magana da shi, ko magana ba mai. To tun bara kenan sallan ka bai karasa wajen Allah. Manzo Allah ya ce yurfa'u a'malul ibadi yawmil khamis wa yawmil ithnain illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana. Ana daka ayyukan bayi ne a ranar Litinin da ranar Alhamis, sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da dan uwansa akwai gaba. Kai da kaninka ba kwa rikici, ba kwa magana saboda rikicin gona, an raba gado, dan kaninka ya ce a raba gado kowa a bashi nashi, fitina ya taso. Gidan gado ka zo ka mallake, ya ce a raba kowa a bashi nashi, ka kama gaba da shi. Gado a ƙauye ka yi magana a raba, ƴan uwan ƙanin babanku sun fara gaba da kai. To manzo Allah ya ce idan kuka waye gari kuna cikin wannan gaban, lokacin da aka kai ayyukanku, Allah zai ce utruku hadaini hatta yastaliha, kyala ayyukan waɗannan sai da suka shirya. Saboda haka banda gaba. Ina fata an gane. Shi yasa duk sabanin da ke tsakaninka da malami, ko ya saba wa malaminka, ko ya yake, banda gaba da shi. Amma ya halatta a jalayi. Jan layi daban fa, gaba daban. Jan layi shine ba duk wata hidima ta tarayya da cakudayya babu tsakanina da kai, amma akwai sallama, akwai mutuntawa. Wannan ba laifi. Amma maganar mu zo mu cakuɗa, dole sai mun yi komi tare, wannan babu ita inda cutarwa. Kowa sai ya zama sa inda yake. Ina fata an gane. Wannan ba matsala, amma banda gaba, saboda gaba sharri ne a cikin al'umma. Saboda haka ya ƴan uwa, musamman ƴan uwanmu da suke ƙauyuka, Da kuma cikin gari, a guji gaba. Yanzu gaba ta taso daga ƙauye ta shigo cikin gari. Ko kar ku manta fa, yanzu Ramadana muke fuskanta. Cikin watan Ramadana akwai Lailatul Qadari. Sanadin gaban mutum biyu Allah ya shafe sanin daren Lailatul Qadari da zuciyar manzon Allah. Ya fito an gaya masa, ya zo ya tarar da wasu mutane suna faɗa, ya shirya su, ya gyara tsakaninsu, ya wuce. Sai Allah ya ɗaga ta akan cewa tana 27 ne ko 26 ko kaza. Manzo Allah ce, na fito idan gaya muku daren Lailatul Qadari, na tarar da wasu mutane biyu suna faɗa, yanzu gashi na zo zan gaya muku an shafe ta. Saboda haka ku neme ta a 23 ko da 6 ko da 7. To kaga kenan ashe gaba, idan sanadin gaba ya sa ba mu san daren Lailatul Qadar ba a yau muna neman ta saboda wani alkhairi na daban. To ka irga kaga iya gaban jihar Bauchi kawai rahama nawa za a daga. Iya gaban malamai da malamai, su fa malaman yanzu ba saɓani suke yi ba, a'a, matsananciyar tsana ne da gaba kawai za su daura akan ka. Sun tsane ka ne, sun tsane ka ne, kuma gaba suke da kai. Kai duk wani ma wanda yake da alaka da kai, daga kan dan uwanka zuwa dalibi, shi ma an tsane shi. Me dalili? Wai saboda wai yana da alaka da kai. Wannan shine malanta fi sabilillahi. Kuma da wannan za mu je gaban Allah, da wannan za mu je gaban Allah. Kuma ka je ka tsaya gaban Allah a matsayin ka na wakilin annabi. Ka sa akwai ƙarya a cikin wannan. Dan uwanka saɓani ya shiga tsakaninku, gaba tsantsagwaryanta, kuma ka ce za ka gama da duniya lafiya. Allah ka raba mu da sharrin gaba, Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan kenan. Malai ce intaha min sharhi tahawiyya, wannan ya kare a sharhi wato ainihin na tahawiyya da malam ya kawo. Sai ya ce wa mulakhasul furuqi bainal kufri wal akbar wal kufri al asghar. Abinda yake takaitacce da abin da za mu bambanta tsakanin babban kafirci da ƙaramin kafirci shine abu na farko, annal kufr al akbar, lalle babban kafirci, yukhriju sahibahu, yukhriju min al milla, yana cire mutum a musulunci, wa yuhbitu al a'mal, yana kafir, yana bata ayyuka gaba ɗaya. Wal kufra al asgar, ƙaramin kafirci, la yukhriju min al milla, baya cire mutum a musulunci, wala yuhbitu al a'mal, baya bata aiki, lakin yanqusuha bihasabihi, yana rage girman aiki gwargwadon kafircin mutum. Wa yu'arridu sahibaha lil wa'id, yana jefa mai yin sa zuwa ga azaba. Abu na gaba, annal kufra al akbar yukhallidu sahibahu fi nar, babban kafirci yana tabbatar da mai yin sa wuta. Wal kufr al asgar idza dakhala sahibuhu an-nar, amma ƙaramin kafirci idan mai yin sa ya shiga wuta, fa innahu la yukhalladu fiha, ba dai dawama a ciki ba. Wa qad yatubu Allahu ala sahibihi, Allah na iya yafe wa mai ƙaramin kafirci, fala yudkhiluhu an-nar aslan, ya kasance Allah ba zai kai shi wuta ba gaba ɗaya, sai Allah ya yafe masa saboda wa rahmati wasi'at kullu shay. Anna al-kufr al-akbar yujibu al-adawa al-khalisa bayna sahibihi wa bayna al-mu'minin. Lalle babban kafirci yana tabbatar da adawa. Idan mutum babban kafiri ne, dole ka ji baka son sa. Al-khalisa, asalin kiyayya ta alwala wal bara baina sahibihi wa bainal mu'minina, tsakanin mai yin wannan babban kafircin da mu'mini. Wala babu wani mu'mini da zaka samu, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah ya ayyuhalladhina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Haka suke. An gane? Saboda haka malai ce fala yajuzu lil mu'minina mahabbatuhu wa muwalatuhu. Mu'mini baya halatta ya so wancan kafirin, wa muwalatu, ya gwada masa ƙauna, walau kana aqraba qaribin, koda makusancin makusancin sa ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Tauba: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakin taruna ahabba ilaykum min Allahi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. An gane? Sai cewa amma al-kufru al-asghar, amma ƙaramin kafirci, fa innahu la yamna'u al-muwalatu mutlaqan, baya hana nuna soyayya, baya hana ka nuna ma mutum soyayya mutlaqan a sake. Bal sahibuhu yuhibbu, me yin wanda yake ƙaramin kafirci yana iya yiwa a so shi har a masa nasiha, wa yuwala, yana iya yiwa a kaunace shi dan a ciro shi daga cikin wannan abun, bi qadri ma fihi min al-iman, gurgudan abin da ya rage na imani a zuciyarsa. Wa yubghadu, akan kyamace shi, wa yu'ada, akan gwada masa adawa, bi qadri ma fihi min al-isyan, gurgudan abin da yake kai na sabo. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malam yayi akan kafirci. Allah madaukakin sarki ya raba mu da sharrin kafirci da dukkan nau'inta. Allah ya shiga tsakanin wato ainihin mu'minai na ƙwarai da kuma kafirai. Akwai tambayoyi kuma gashi na ga lokaci ya ja, tambaya biyu ko za mu iya amsa na takarda. Na'am malam, alaikum salam. Na'am. Suna yi wa malamai da yawa. Na'am.
Wani abin da zai baka mamaki, da da malamai suke da kima
Na'am. Da malamai suke da kima a idan 'yan siyasa,
a idan 'yan siyasa, 'yan siyasa gida gida suke musu da daddare,
da daddare suke bin su gida-gida
suke neman tabarruki na addu'a.
Na addu'a a wajensu.
Amma yau an wayi gari za su tara su a hall ɗaya ne.
A hall ɗaya za su tara su.
A wani Juma'a ne a tara su a hall ɗaya ana
Tare da 'yan wiwi. Wani taron ma haɗa 'yan wiwi ake haɗawa.
Ana ma sallah malamai, malam.
Na'am.
Ana ɗaukar hotunan su.
Na'am.
Ana yaɗa wa duniya, ga malaman da suke jan sallah, ga su nan mun tara su a
Ga sunan mun tara su a hall ɗaya.
Ɗora musu shinkafa da alala.
Da taliya, da taliya ya ji mai. Na'am.
To ga wannan kuma rabo ne wanda yake
Ya kamata malaman su ankare. Ai shi yasa yana ɗaya daga cikin mutuncin malami shine ya kasance baya bibiyan kofofin 'yan siyasa idan ba nasiha zai kai shi ba. Malami na iya zuwa ƙofar ɗan siyasa, amma nasiha ya kai shi da gaya masa gaskiya ko koken al'umma. Malaman Allah suna yin haka. Amma saɓanin nan, kamar yadda Imam al-Ajurri ya faɗa cikin Akhlaqul Ulama, ya ce malamin Allah baya bibiyan irin wayannan abubuwan. Kai yanzu ƙofar rago da ake wa da yawa daga cikin wasu, kamar yadda yake faɗa cewa akan tara malaman ne a waje guda, sai a tara su, a sa a dafa musu taliya, sai a sa mene, CCC kyamara tana mene, tana ɗaukar su.
Media ba ido da ido suke ɗaukar su.
Ko ga 'yan midiya nan, sai a zo a tara limaman gari, sai a yi taliya. Yawa, ko da ɗan kaza haka. In an gaba kuma sai a bi ku da 100,000. Abin da yake bani mamaki shine a cikin malaman kana iya samun wanda ya fi ƙarfin wannan 100,000. Ni na kasa gane me wai dan me yasa wannan irin wannan kuɗin wai sai mutum ya karɓa ya ci ne ka. Wani fa ya fi ƙarfin kuɗin, amma saboda mutuwar zuciya sai ya karɓa tukunna. Kuɗi ne, wani ma 50,000 ne. Kai kanka kana iya kyautan 50,000 nan a cikin familin ku, amma kuma ka je karɓar na wani. Kuma a zo an ji ne an ba da maltina, an zo an ɗauke ku kuna cin taliya da sauransu. Shikenan. Wallahi wannan kaskanci ne. Kuma ma abin da muke kira shine malamai su gyara wannan abu, saboda kaskanci da ka gan shi, manzo Allah ya faɗa hadisi a cikin Sahih Jami, ya ce sharaful mu'mini salatuhu bil layl. Daukaka mu'mini shine sallarsa cikin dare. Wa izzuhu, jiji da kan mu'mini shine alistikfafu amma fi aidin nas, ya kame daga abun hannun mutane. Yanzu mu'mini bai da bukatan abun hannunka. So wannan shine abubuwan da ya kamata, lalle ya kamata malaman mu su yi ƙoƙari su gyara. Allah ya ba su ikon gyarawa. Akwai masu tambaya na takarda, ku yi haƙuri mu amsa tambayan takarda mala, tun wancan satin suka yi. A wannan yana cewa ne, assalamu alaikum. Yana magana ne akan bakace. Yace idan mutum yayi bakace akan cewa idan Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya zai yi azumi na kwana 3, shin wannan bakacen ya halatta? A musulunci duk wani bakace wanda bai ci karo da addini ba ya halatta mutum yayi. Sai dai malamai suna ganin kamar akwai karanta ladabi wa Allah madaukakin sarki, kace wai ba za ka yi azumi domin Allah ya dada kai ba sai dai idan dai baka kuɗi. Kama akwai muna ladabi wa Allah, amma ba haramun ba ne. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Ina fata an gane. Yawa, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Saboda haka bakace da kai shi wanda ya dace da shari'a, wannan babu laifi akai idan kai bakace a musulunci, matuƙar bai ci karo da addini ba. Sawa'un dukiya kake nema ko kasuwanci, kace ya Allah in ka faɗa mun zan yi azumi 3 kuma zan yi kyauta, zan kai su wani haji, zan yi ƙoƙari in gyara masallatai, zan taimaki bayan Allah, ƴaƴan musulmi zan ebe su in biya musu kuɗin makaranta, zan tura su karatuttuka na addini, dan zai in ebe su in sa su makarantar lauya su je su yi karatu dan su taimaki addinin su. Wannan babu laifi akai. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta gaba na biyu yana magana akan ya ce ranan da muka yi karatu mun zo mun yi bayani akan cewa idan mutum ya karanta suratul ikhlas kafa 3 Allah zai kare shi. To da yaushe ne ya kamata mutum ya yi wannan karatun? Hadisi ne wanda ya tabbata, wanda Imamu al-Hakim ya rawaito, kuma Imamu Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, yake fada wanda hata Imamu al-Bukhari ya rawaito hadisin shi ma dake magana akan cewa man qara'a suratul ikhlas wal mu'awizatayn hina yumsi wa hina yusbihu lam yadurruhu fi zalika al-yawmi shay. Manzo Allah ya ce dukkanin wanda ya karanta suratul ikhlas da safe, ya karanta qul huwa, falaki, nasi kuma, Da safe sau uku, da kuma rana sau nawa? Da yamma sau uku. Ba abin da zai cutar da shi a wannan rana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma in ka kara da bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim da niyan kariya, to Allah madaukakin sarki zai kare ka. Saboda haka ya kamata mu yi riko da azkar. Ka nemi littafin al-azkar na Imam Nawawi, zaka samu hadisai ingantattu da kuma addu'o'i wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yi. Wannan kenan, Allah ya samu dace. Sai mai tambaya na gaba a nan yana magana akan cewa, yake cewa, "Assalamu alaikum malam." Yace ni ne nake da kanwata, sai aka biya mata kuɗin tafiya Saudiya, amma tana da miji. Saboda haka da ta tafi Saudiya, ta je ta samu aiki, sai ta yi zaman dirshan a can, kuma da aurenta. Saboda haka an yi an yi ta dawo, kuma ta ki dawowa har shekaran ta 4. Ina makoman aurenta yake da kuma abin da ta yi? Abin da ta yi a shari'ar musulunci bai halatta ba, kuma babu shakka ta ci amanan aure, wata saba wa ka'ida na musulunci. Lokacin da mijinki ya amince an biya miki kujeran aikin haji tare da yayanki ko kaninki, kun tafi aikin haji tare, bai halatta ki makale ki bar mijinki. Saboda ita mace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda ahadan la'amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha." Manzo Allah ce da zan yi umarni ma wani yayi sujjada ma wani, da na yi umarni wa mace ta yi sujjada wa mijinta saboda girman haƙƙin da yake kanta. Sadaka ya kamata ki sani, manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce da yake cewa mace idan ta yi iza ata'at zawjaha wa sallat salataha al-mafruda wa addat zakataha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhalatil janna. Manzo Allah ce idan mace har ta kawai gari ta yi biyayya wa mijinta, ta ba da sallolinta guda biyar, in Allah ya bata dukiya ta fidda zakka, manzo Allah ce ta tafi aljanna gaba ɗaya. Saboda haka ita mace biyayya wa mijinta yadda ya miki umarni akan ki dawo, to wajibi ne ki dawo, saboda wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna. Dama ba sakanki ma yi ba, kin tafi da niyyar aikin haji, to waye ce ki zauna a can? Kin saba wa umarnin Allah, kin saba wa umarnin manzon Allah. Talauci ba hauka ba ne, ki dawo nan. Duk sana'an da zaki ki a cikin gidanki in mijinki ya amince da shi, amma ki tsallaka ki tafi har Saudiya aikin aikata, to kina cike da walakanci. Karshe kuɗin da kika je nema, Allah madaukakin sarki zai iya jarabtar ki, kamar yadda mata da yawa na Saudiya Allah na jarabtar su da irin wannan. Ki je kina ta wahala, saboda kin san da yawa daga cikin mata ba su da lissafi. Mace ce da ta je tana aiki a hannun Larabawa, su kuma ka san ba su da sauƙi wajen rashin tausayi da jefa ka kan aiki. Aiki ne mace za ta zauna tana yin sa kaman ta mutu, suna samun kuɗi amma kuma suna wahala. Sai ta dinga turo kuɗi nan, ana mata ƙarya, ana sayan filaye, ana sayan gidaje, duk ƙarya ne. Ta gama kuma ta dawo, ƙarshe ta zo ta tashi a tutan babu. Sun cinye malam. Alal kasratul kasira malam, wannan yana faruwa da yawa. To saboda haka ya kamata mata su shiga makarantar tanutsu, kuma ku sani tsallakawa wani gari ki tafi da niyyar aiki ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne wannan. Yawa, ki tsaya ki yi aiki a garinku, sai dai idan kina da miji, wannan kuma na daban.
Ai saba ma Allah da suke shi sa Allah yake tsine wa.
Sosai sosai, ƙwarai da gaske. Shine saboda haka ga yanke yanke, ga tsafe tsafe da suke yi. A ce a ki kawo ne, an ai an sa ki a gaba daga ƙauyen ku, ya kamata ki turo da shanu a zo a miki yanka, a yi wane ne, duk wannan shirkiyat. A zo daga nan wai a daga Maiduguri za a zagaya miki Qur'ani. Duk damfara ne wannan da cin kuɗin mutane. A mutum ke kina Saudiya kina aiki, shi wai daga nan Najeriya da miki istihara. Istihara tsafi ne, istikhara manzon Allah ya koyar. Istikhara shine sunnan Annabi, kuma wani ba yi ma wani. Manzon Allah cewa idan kana da buƙata ka tashi kai sallah raka nafila biyu, kai addu'a, "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika fa innaka ta'lamu wala a'lamu wa anta allamul ghuyub," zuwa ƙarshen addu'a kayi shi, ka bawa Allah zaɓi. Shine istikhara na musulunci kenan. Istihara kuma na malaman tsubbu ne. Shi tsubbu ne, tsafi ne. Yawa, saboda haka ba wani wanda ake masa istihara a duniya, babu. Shirka ne wannan. Saboda haka ka tashi ka je kai istikharanka. Saboda haka lalle mata wanda suke tafiya ba tare da umarnin iyayensu ba, bisa saba wa sunnan Annabi da saba wa karantarwar manzon Allah, to ba shi halatta haka. Saboda haka ki ji tsoron Allah, wannan matar ki tattaro ki dawo. Abin da kika samu ya isa haka, ki ji tsoron Allah ki koma garinku, ki zo ki zaman aure. Duk wanda babanta ya yadda ko mijinta ya yadda ta tafi can domin neman kuɗi bisa hannu Amina, ta je ta yi sana'anta ta dawo, kin tara shekara ɗaya, ki dawo ki zo ki aure.
Ki dawo ki zo ki aure a garinku. Amma sai ku je ku zauna shekara 10 kuna ta wahala, kina ta bauta a gidan Balarabe, ya cinye gadon bayanki. Ƙarshe a zo ana mene, ana guje guje da ke a mene, a titin mene, tukarai. Wata ran a kamo ki babu komi, a je a jefar da ke a wani wajen, a walakanta ku, a kaskantar da ku. Yawa. Ashi wasu Larabawan sai a hankali mu'amala da su, bayi da kyau mu'amalan su. Ku tambayi wayanda suke rayuwa a can, za su gaya muku. In ka samu jahilin Balarabe sai a hankali. Yawa, saboda haka suna wahala matuƙa sosai. Sai ya kamata ki ji tsoron Allah, ki dawo domin ki zo ki riko da aurenki. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah kuma madaukakin sarki ya sa mu dace. Na oke, sai wani bawan Allah da yayo tambaya daga garin Adamawa ko? Daga Adamawa yake cewa da Allah yana so ne a masa bayani. Shekara nawa yake cewa? Kusan shekara 20 yana da iyali, amma cikin dai jarrabawa da Allah ya masa, kuma shi ma kansa ya kasa tsayuwa domin ya fahimci addini da kyau ta fuskan ilimi bai kai musu ba, shi da shekaru 20 da bai san yadda ake wanka irin na tsarki na janaba ba. Ai kaga jagwab kenan. Sharkaf. Shi yasa wannan social media da kake kallon sa, alhamdulillah, ya zo da alkhairori ta hanyar da mutanen da suke nesa, suke lunguna, suna iya fahimtar addini ta nan. Shi yasa baka da wani uzuri, baka da uzuri ko kaɗan. To a taƙaice, shi wankan janaba yana da sifatu kamal, yana da siffa cikakke, yana da siffa wanda yake takaitacce. Idan ka duba hadisai a cikin Bukhari, Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i da su Abu Dawud da sauransu, duk akwai wa'annan. Daga cikin sifatu kamal shine mutum idan ya zo ya samu kansa cikin janaba. Janaba kuma yana samun mutum ne ta fuska kala biyu zuwa uku. Fuska na farko shine mutumin da yake da iyali, saduwa da iyalinsa, sawa'un ya fitar da mani ko bai fitar ba, saduwa da iyalin yana sa dole mutum sai yayi wanka. Da hadisi ingantacce da manzo Allah ya ce iza jalasa baina shu'abiha al-arba summa jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Manzo Allah ya ce idan mutum ya zaun, idan cinyoyi biyu suka haɗu na saduwa tsakanin miji da mata, to faqad wajaba al-ghusl, to wanka ya zama wajibi, wa illam yanzil a wata riwayan, ko da kuwa mutum bai inzali ba. Saboda haka saduwa da iyali yakan sa ne dole mutum zai yi wankan janaba. An gane wannan? Abu na biyu shine wato ainihin mutum ya zama ya ɗauki wani abu mai nauyi, sai ya zama na maniyi ya zuba ta mene, ta al'auransa. Wannan ma malamai suka ce yakan sa mene, yakan sa mutum yayi wanka, kuma wanka irin na me, irin na janaba, wanda za mu yi bayani a kansa. Abu na gaba shine mutum ya kwanta yi mafarki, bayi da iyali ko na da iyalin amma gwabro ne, ko tana ko kuma a'a, gwabruwa ce ta kai matakin ma budurbazar. Ka san budurbazar ko? Shekaru 35 ba aure, kwaɗayi ya hana iyayenta su aurar da ita, bid'o'i ya sa an ƙi a aurar da ita. Yawa, sai a wayi gari sai kaga an zauna mace tun ana budurwa ne a cikin gida, sai ta fara girma, ana anti anti a cikin gida, daga anti kuma sai ta fara zama daidai take da yadukan ku. Saboda haka shi yasa nasiha zuwa ga iyaye, a rage buri. In ba a rage buri ba, to ƴan matan nan fa ba za su ragu ba. A rage buri, a rage buri. Saboda haka to lokacin da ya kasance mace ta kwanta ita ma ta irin wannan mafarkin, to akanta akwai wanka. Sai dai macen da take fama da cutan aljani, lokacin da ta yi mafarkin saduwa da aljani, ko mutumin da yake aure saboda yana ta Allah Allah, shi a lissafinsa sai yayi kuɗi yayi aure. Ka san haka wasu suke da irin wannan. Sai ya je ya zauna har ya zamo muzuru daga tuzuru, shekara 40 bai aure ba, yana ta sai yayi kuɗi kuma bai kuɗin ba. To haka ya zauna bai yi kuɗin ba kuma auren bai zo ba. Sai ya zama na duk kwanciyar da ya sai yayi mafarki aljana ta aure shi ashika. In baka auri mace ƴar uwanka mutum ba, to aljana za ta iya sabce ka. To sai aka wayi gari da zaran ya kwanta zai yi mafarki. In yayi mafarki, in ya tashi ya ga sperm a jikinsa, to akwai wanka a kansa. Idan yayi mafarki amma yayi mafarkin saduwan kuma ya ji alaman gajiya na saduwan, amma babu mene, ba ruwa a jikinsa, malamai suka ce ba wanka a jikin shi, saboda cuta ne wannan na aljani ne. Ta yiwuwa aljanan ne ta zo ya biya mata buƙata kuma ta tafi damuwarta. Ta iya yiwuwa kuma mene, shi ma ita ma ta ki aure, aljani ya zo ya aure ta, jinnul ashiq. Yana cikin jinya mafi wahala a cikin jinyar jinnu, jinnul ashiq, aljanin soyayya.
To sai a zo a yi ta wahala. To wayannan halayyan sukan sa mene? Mutum ya samu kansa cikin mene? Janaba. To akwai wanka. To yadda ake yin wankan shine mutum yana da siffa cikakke, shine ka je ka samu ruwa. In mutum ya samu kansa cikin wannan, zai je wanke al'auransa matakin farko. Zaka wanke al'auranka. In ka wanke al'auranka, sai ka zo kai alola irin na sallah gaba ɗaya. In kai alola irin na sallah, sai ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangaren ka na hagu, ka mene? Ka cuccuɗa kayinka, ka watsa ruwa a kayinka kamar yadda manzo Allah ya faɗa, zaka watsa ruwa a kayinka salasa hasayat, watsawa su uku. Duk inda ka san akwai matsaran gashi a jikinka ka wanke, daga kan hammata zuwa ina? Zuwa al'aura. Daga nan mutum sai ya kwara ruwa a jikinsa gaba ɗaya, shikenan sai ka fita. Kana da daman ka iya yin wankan sabulu, wankan janaba tare da mene? Tare da sabulu. Ana wankan janaba tare da sabulu. Kana da daman ka iya yin wankan, ka yi wankan sabulu, ba laifi ba ne. Kana iya haɗa wankan da mene? Da sabulu ka yi, shikenan kuma yayi. Shi yasa shi wankan janaba yanzu inda da swimming pool a gidanka ko akwai kogi a garinku wanda yake gudana, sai kai niyya ka shiga, shikenan ka fito kai wankan janaba. Walillahi alhamdu wal man. Shi alola a cikin wankan janaba ba wajibi ba ne, musahabi ne. Saboda kan kai wankan janaba ba kai alola ba, wankan ka nan. Ina fata an gane wannan. Wannan shine. To sifatu, takaitaccen sifa shine mene? Shine wanda zaka yi alola sai ka bar wanke kafa. To kaga wannan ya dace da irin bayan gidan da babu tiles, babu mene, babu daɗe kenan. Sai ka zo ka wanke kamar yadda muka faɗa, ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke na hagu, ka cuccuɗa ruwa a kai ka kwara ruwa a jikin ka, ka tashi fita a bayan gida sai ka wanke kafanka. To wannan alolan da kai kana iya mene? Kana iya sallah da shi. Wannan shine siffan wankan janaba. Wannan wankan shine wankan janaba, shine wankan mace idan ta tsarkaka daga al'ada, shine wanka na ranar Juma'a a matsayin ibada, shine wankan ranar Idi, kuma shine wanka da ake sa mutum yayi in ya shiga musulunci. Ina fata an gane. To amma dukkanin su me ke tantance su? Niyya ne yake raba su da dan uwansu. Ina fata an gane. So wannan shine a taƙaice, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Na'am malam, Malam Aminu. Na'am. Eh, game da wankan, to aka shigo da wani babi sabo, malam Aminu. Wankan gawa yana da alaka da wannan, to amma wankan gawa ai bayani yake buƙata, malam ya cin zaman gashin kansa. Bashin muka samu dama ma yi magana akan wankan gawa. Na'am, na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya, malam. Akan lalacewan tarbiyya.
Gudunmawar da 'yan drama suke bayarwa a kai.
Yan dirama suna ba da gudumawa sosai wajen gurɓata tarbiyyan ƙasar Hausa.
Wato abin bakin ciki da takaici, malam.
Abin bakin ciki da takaicin.
Shi da su wai suna bayanin cewa ba su ba tarbiyya masu ke koyarwa.
Ƙarya suke yi.
Kuma abin bakin ciki shi ne, malam, Qur'ani da hadisai shi ne da tarbiyya.
Wai ɗan Kannywood ne dai ce yana koyar da tarbiyya, ƙarya ne. Ai faqidu shay la yuti. Wanda bai bayarwa, wanda bai da shi na bayarwa ne? Wanda bai da shi baya bayarwa. Su kansu ba su da tarbiyya. Wanda bai da tarbiyya zai ba da tarbiyya ne? Saboda tarbiyya na cikin alkitabu was sunna. Wannan shine. Ai iyakar tarbiyya kenan, shine maganganun Annabi Luqman, wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya, shine tarbiyyar farko. Inna shirka la zulmun azim. Yawa, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibahuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Wayannan su ne tarbiyya. Wala tusayyir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha, har zuwa ƙarshe. Saboda haka tarbiyya na cikin alkitabu was sunna. Saboda haka mu shawarin da muke bayarwa shine gwamnatin jihar Kano ta kashe Kannywood. Kina kashe Kannywood, ta'addanci zai ragu, sata zai ragu, fitsara zai ragu, karuwanci zai ragu, matan da ake hira da su sun tafi taliya ne ko makaroni zai ragu. Yawa, zai ragu, kisan kai zai ragu, yawa, ƙwace zai ragu. Insha Allah ta'ala Kano za ta zauna lafiya insha Allah. Saboda haka a kashe Kannywood a jihar Kano. Yawa, Allah ya sa mu dace. Ina ga sai mu dakata ka insha Allah ta'ala, sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai ɗan uwanmu Malam Yusuf Ismail da aka kama shi kusan wata guda bisa zalunci aka tsare shi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya fitar da shi lafiya. Allah madaukakin sarki ya fitar da shi lafiya. Wannan zalunci da ake mana a jihar Bauchi, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Ubangiji Allah madaukakin sarki, duk wanda yake da hannu wajen kama Yusuf Ismail bisa zalunci, Allah madaukakin sarki kai mana maganinsa. Allah ka kaskantar da shi. Allah ka wulakanta shi. Ya Allah, in gadara da mukami yake, Allah ka ƙwace. Ya Allah, in promotion yake buƙata, Allah ka hana shi. Ya Ubangiji Allah, idan gadaransa wata matsayi ne, Allah ka kaskantar da shi. Ya Ubangiji Allah, ka fi mu sanin wane ne su. Ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai a wajenka. Allahumma ahsihim adada waqtulhum bidada wala tugadir minhum ahada. Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allahumma rudda sharrahum ilaihim wa rudda makarahum ilaihim wa rudda dasisatahum ilaihim wa rudda nifaqahum ilaihim. Allahumma rudda kaidahum ilaihim. Allahumma rudda kaidahum ilaihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma arzuqna bil ijabati kama razaqtana bid du'a. Allahumma arzuqna bil ijabati kama razaqtana bid du'a. Allahumma la taruddana khasirin wa la taruddana tatbib. Allahumma la taruddana khasirin wa la taruddana tatbib. Allah madaukakin sarki, ka yi wa Malam Yusuf mafita. Allah ka masa mafita. Allah ka masa mafita. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah ka ba shi ikon cin wannan jarabawa. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah ka gwada masa matsayinsa. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu cikin 'yan sanda, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu cikin alƙalai, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu cikin hukuma, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka kaskantar da shi. Ya Allah, an gadaransa mulki, Allah ka sa masa son mulkin, Allah ka hana shi mulkin. Allah ka gwada masa matsayinsa. Allah ka haɗa shi da masifa idan ba zai tuba ba. Allah ka kaskantar da shi. Allah ka wulakanta shi. Allah ka kaskantar da shi. Allah ka wulakanta shi. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen tozarta sunna da ahli sunna a jihar Bauchi, Allah ka yi maganinsa. Allah ka gwada masa matsayinsa. Allah ka gwada masa bai kai ba. Allah, kai ne ka saukar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, muna tawassuli da kai. Ya Allah, kai ka saukar da amman yujibul mutarra iza da'a. Allah, inna turirna. Ya Allah, ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai a wajenka. Allah ka gwada musu matsayinka. Allah ka gwada musu ba su kai ba. Allah ka gwada musu ba su kai ba. Ya Allah, ka gwada musu ba su kai ba. Ya Allah, ka kaskanta su. Allah ka wulakanta su. Allah ka wulakanta su. In za su shiryu, Allah ka shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ka gwada mana matsayinsu. Ya Allah, duk wanda ya wulakanta sunna, Allah ka wulakanta shi. Duk wanda yake kaidi wa malaman sunna da matasan sunna, Allah ka yi maganinsa. Duk wanda yake shigar da rashawa don a wulakanta sunna a jihar Bauchi, Allah ka wulakanta shi. Allah ka gwada masa matsayinsa. Allah ka kaskanta shi. Allah ka kaskanta shi. Dukiyar da ka bashi, Allah ka ƙwace. Ya Allah, dukiyar da yake gadara da ita, Allah ka ƙwace. Allah ka watsar. Ya Allah, in zai shiryu, Allah ka shirye shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.